Alhamdulillah, a cikin tambayar ka da kai, kalma ta hassala. So duk lokacin da an ce an hassala, mutum ya hassala, to kila an masa wani abin da yake ransa bai so ba. So ni dai a taƙaice abin da zan ce, abin da za mu ja hankalin matasan Nguru, kada su manta a baya tun kamun mu dawo wannan jam'iyya mai albarka ta APC, a PDP ainihin mun nemi haɗin kan matasa ba don komai ba, don su zo mu ciyar da garinmu gaba, ba don komai su zo wannan kujera ta wakilci mu yi wakilci mai kyau. Kuma alhamdulillah matasa sun ba da goyon baya aka kafa wannan kujera muka kai ga nasara. Kuma alhamdulillah muka kai ga nasara, wannan ya kai har ma jam'iyya ta ainihin APC ta neme mu muka dawo jam'iyyarta, wanda yanzu haka muna ciki, mu membobinta ne. So kaga idan ka duba irin ainihin gudunmawa da muka bayar ma wannan gari, shi ya kai wannan jam'iyya ta yi kwaɗayi ta nemi mu muka dawo cikinta. Kuma da muka dawo, idan al'umma suka duba, akwai ababai da muka ainihin gabatar wanda ya sa wannan tafiya ta ci gaba fiye da ma yanda muke tunanin yanda muka taho. So da haka matasa su sake kwantar da hankalinsu, su zo mu sake kafa wannan kujera kamar yadda muka kafa ta a baya, don mu ci gaba da wakilci da muke yi a ainihin majalisa. So don haka kada ainihin maganganu waɗanda ba su da amfani ko kuma maganganu na magauta wanda suke koma gefe ganin cewa wannan ci gaba da aka samu a garin Nguru wanda ba taɓa samunsa ba ya ci gaba da gudana, ana zo ana wutar musu da hankali. Saboda shi kullum matashi wani abu ake ɗauka wanda hankalinsa zai ɗauka a dinga sanar da shi don ainihin me abin da yake yi na ci gaba kada ya yi shi, domin an sani in ya kai ga gaci to dukkan wani abu da ake so zai zamto ya ci gaba, domin matashi shine ginshiƙin al'umma. Dan idan babu matasa babu al'umma. So da haka idan matasa suka fahimci cewa lalle su za su ka ci gaba cikin al'umma, to fa za a yi ƙuri'a ga cewa an kau da su. Da haka mun sani waɗannan wasu ababai ne da ake yin su underground dan ganin cewa a ga cewa an rusa wannan tafiya, ba dan wannan tafiya ba ta ainihin aiwatar da abin da ake buƙata ba. Da haka ina jan hankalin matasa kar su yi ainihin kwance kwance su ɓata lokacinsu da tunaninsu bisa irin maganganu da ake gaya musu, ganin cewa wannan tafiya ba komai a cikinta ko makamancin haka. Idan suka yi tsim sun san cewa fa tafiya ce tasu wannan, yau ko ba a musu komai tasu ce, an ce ba za su iya ba kuma suka iya suka zo ga wannan gacin. Da haka har yanzu wannan rahin iya ce ta bayan ce ake so a kauda musu ita, a ci ganin cewa lalle ba za su iya ba. Da haka ina kira ga matasa da su fito da kwansu da kwarkwatansu mu sake zaɓen shi Honorable Lawan Sani Inuwa Nguru a karo na biyu don ya ci gaba da abin da ya ɗauko yake yi, don kada mu yanke masa. Domin akwai wanda suna gefe suna ganin cewa lalle su wannan tafiya fa in aka kai ga wannan kashi na biyu ko kuma wannan karo na biyu, to insha Allahu dukkanin wani hirinsu da ake an bata musu. Da haka mu dadirce, mu daure da daɗi da ba daɗi, mu fito mu sake zaɓen wannan ɗan tahaliki da ya nuna cewa ya ba da lokacinsa da ainihin rayuwarsa don ya wakilci mutanen Nguru, wanda mun sani idan muka yi tsim a harkalce a ilimance mun san cewa Honorable Lawan Sani Inuwa Nguru yana wakilta al'ummarsa daidai misali, daidai yadda zai iya, domin ɗan adam kullum yana aiwatar da abin da zai iya ne, abin da ba zai iya ba ba a taɓa zarginsa da shi. Da haka mu taimake shi, mu mai ainihin tallafa masa, mu zaɓe shi, mu ga cewa wannan wakilci da ya je yake yi ya ainihin mai cimma burinsa wanda ya ɗauko yake. Domin a waɗannan shekaru da muka zaɓe shekara 4, idan ka duba yadda ƙasar nan take, kowa idan ya yi tsim, kowa yanda ya san yadda ƙasar nan take. Amma duk da haka ya yi ƙoƙarinsa, don haka akwai ababai da dama wanda bai samu ya gabatar da su ba. Don haka mu sake bashi dama karo na biyu don ya je gabatar da waɗannan ababai da ya tsara zai gabatar a matsayinsa na wakili.